Gidan Kashe Ahu kashi na 16, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel ɗin nan namu. Sannan comment ɗinku yana da matuƙar amfani a gare mu. Afra gaba ɗaya hankalinta ya kan Hajiya Fatima domin sansanin abin da yake ɓoye. Hajiya Fatima ta fara magana kamar haka: shekaru 20 da suka wuce baya. Mama ce ta kasa Hajiya Fatima da faɗin, "Dan Allah Hajiya, kar ki saka zargi a cikin zuciyan 'ya'yanmu, kar ki saka su zarge mu akan abin da kuke zargin mu akai. Wallahi wallahi ban aikata wani." Hajiya Fatima ta ce, "Dakata Hafsat, dakata, kar ki kuma magana, ko da yake ai ba za ki so in faɗi abin da kuke ɓoye ma yaranku ba, shikenan na yi shiru, amma bari ki ji, domin komin daren daɗewa gaskiya za ta fito, kuma wallahi duk abin da kake ɓoyewa wata rana zai bayyana." Kallon Abba ta yi ta ce, "Kai kuma mijinta ce, ga ka gata, sai ka zauna da ita." A jiya zuciya ta sauke bayan ta sauke ma Abba wani uban harara, sannan ta ɗaura da faɗin, "Na zo ne akan walimar wannan yarinyar domin akwai baƙi da zan yi, za su kuma halarta. Bana buƙatar abun kunya, ban so ku yi komai na abinci, zan ɗauki nauyi, kar ku ɗauka wani abu yasa na yi, a'a, saboda baƙi na yi." Tana faɗin haka ta yi gaba har ta kai bakin ƙofa ta tsaya cak tare da waikuwa ta ce, "Gobe ku shirya ku dawo gidana, a can za a yi taron, bayan walima sai ku dawo." Tana gama faɗin haka ta gaba. Afra kam gaba ɗaya komai nata ya tsaya cak, babu komai cikin ranta sai tunani da tarin tambayoyi da take buƙatar amsar su a halin yanzu. Lokaci ɗaya ta fara girgiza kai tana faɗin, "No, no, ba haka ba ne, no ba, no, hakan ba zai taɓa faruwa ba, ina da asali, ina da tushe." Gaba ɗaya idon kowa na kanta, iya tashin hankali iyayenta sun shiga sosai. Mama ce ta matsa kusa da ita tare da riƙe ta tana faɗin, "Afra." Wani irin kuka mai ƙarfi Afra ta saki mai ban tausayi tare da faɗin, "Mama, dan Allah, dan son ki da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ki fidda ni cikin ruɗani da wasu wasi, ki faɗa min abin da nake son sani. Mama, ina cikin tashin hankali, ina cikin ruɗani. Dan Allah mama, ki taimaki rayuwata, ki faɗa min abin da nake son sani. Ina ji a jikina ba ta aure aka same ni ba, ina ji a jikina abubuwa da dama na min yawo cikin kaina, ko tsintata kuka yi, dan Allah ku taimaki rayuwata, ku faɗa min abin da na." Ido ta lumshe lokaci ɗaya ta fara yunkurin faɗi inda ta faɗi inda ta tafi lu, amma mama ta riƙe ta tana kiran sunanta, haka shi ma Abba da Zainab, amma ina bata ma san suna yi ba domin bata san inda kanta yake ba. Ko da Afra ta farka ta tashi ta ganta a kwance a asibiti, hannunta na ɗauke da drip da aka saka mata, ga iyayenta nan sun yi cirko-cirko cikin tashin hankali da damuwa. Lokaci ɗaya ta rufe ido tare da tuno abin da ya faru, hawaye ta fara yi shashshekar kukan da ya sa suka farga da ta farka, inda Abba ya riga zuwa wajen da ya fara magana tare da faɗin, "Afra, ki bar wannan kukan, ya kamata ki cire komai cikin ranki." Cikin kuka ta ce, "To Abba, zan yanda ka ce, amma abin zai tsaya min a rai. Abba, wallahi ko da ban furta ba abin zai ta ci na a cikin raina. An ba in dai shirin nawa shine zai sa ku farin ciki to na yi, ba zan ƙara magana akai ba, ko da kuwa zuciyata za ta fashe da tunanin abin." Mama cikin hawaye ta ce, "Afra, zan faɗa miki komai, amma ina so ki yarda da ni, ina so ki yi mana kyakkyawan fahimta, ina so ki yarda da kaddara. Shekaru 20 baya da suka wuce, ni yar asalin garin Kano ce, haka mahaifinki shi ma ɗan garin Kano ne. Mahaifinki family ɗin shi suna da rufin asiri sosai domin duk 'yan boko ne gaba da baya, sannan gidansu duk da irin karatun zamanin da suke da shi suna girmama na gaba da su. Mahaifinki ya taso cikin gata da kulawa, shine ɗana uku wajen mahaifinsu Alhaji Ɗayyabu. Hajiya Fatima ita ce babba, sai Alhaji Shamsu, sai mahaifinki, sai 'yar autarsu Zara'u wanda suke ɗaki ɗaya da mahaifinki, sai 'yar autarsu Shukura wanda suke ɗaki ɗaya da mahaifinki ke. Ba su kaɗai ba ne 'ya'yan Alhaji Ɗayyabu, domin matan Alhaji Ɗayyabu biyu, ɗayan na da yara uku, Jamila, Adam, sai Hadiza, kuma duka sun yi boko, kuma kan zuri'ar a haɗe yake gaba ɗaya. Sun taso cikin gata. Hajiya Fatima kasancewar ita ce babba yasa suke bata girma sosai, kuma tana aikin gwamnati ne. Bari in taƙaice miki labarin, ni da mahaifinki mun haɗu ne a wajen bikin wata ƙawata wanda shi ma abokin ango ne, inda a nan muka ƙulla soyayya tun ban ɗaukan abin da muhimmanci har na fara, domin lokaci ɗaya soyayyar shi ta shiga raina ba na wasa ba. Haka shi ma ta gefen shi, iyayena ba masu ƙarfi ba ne, talakawa ne. Duk da wani zubin ina tsoron alaƙar mu, amma yana nuna min in cire komai a komai ai shi ke sona ba wasu ba, kuma shine zai zauna da ni, inda yake nuna min arziki da talauci duk na Allah ne. Iyaye na mu biyu suka haifa, ni da yayana mai suna Abubakar. Mahaifinmu mutum ne mai haƙuri da sanin ya kamata, inda mahaifiyata ke da faɗa, ba ta da haƙuri, ba ta ɗaukar raini ko kaɗan, gashi ba ta juran wulaƙanci. Wata rana mahaifinki ya zo min da maganin sai turo domin a yi bikinmu, dan shi ya shirya. Ranar na yi murna domin ni ma ina da burin in ga mun yi aure dan ina son shi sosai. Sai dai tun daga ranar ban ƙara jin shi ba har wajen sati 2. Wata rana ya zo, inda ya zo a cikin mota na same shi, muka zauna mana magana, inda nake tambaya lafiya kwana 2 ban ji shi ba. Shiru ya kasa magana, inda na kalle shi, amma da yake duhu ne ban san irin yanayin da yake ciki ba. Na kuma tambaya, shi ma shiru. Can ya jefo min tambaya tare da faɗin, "Hafsat, wani irin so kike min?" Kai na girgiza alaman ban gane ba. Lokaci ɗaya kuma na ce, "Ina maka son da ni kaina ban san ina maka shi ba, sai da ka ɗauke magani na kwana 2 na ji jiki sosai." Shekar kukan shi na ji, inda hankali na ya tashi. Na fara tambaya mai ya faru. Cikin tashin hankali ya ce, "Hafsat, family ɗina sun ƙi yarda da maganar aurenmu. Hafsat, ina cikin wani hali wallahi. Hafsat, bana tunanin zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Inda lokaci ɗaya ya kamo hannuna ya ɗora akan ƙirjin shi yana faɗin, "Kin ji yanda zuciyata yake bugawa?" Duk da a tsorace nake, sai dai soyayya ya rufe min ido, inda cikin halin da muka shiga harshe ɗan yayi nasara akan mu. Kukan mama da Afra da Zainab ya cika ɗakin, shi kuma Abba kukan zuci yake mai cike da tarin da na sani. Mama ta ci gaba da faɗin, "Shedan yayi galaba akan mu, man aikata mummunan aiki. Bayan na koma gida ne ta kuka ina da na sani, inda na daina fita, ko da mahaifinki ya zo bana fita. Yayi aikin duniya na daina fita, duk da zuciyata har yanzu cike take da son shi, amma na kasa manta abin da ya faru tsakaninmu. Ga tarin kunya, inda ake ta shirin tura shi waje a gidansu domin ya yi masters ɗin shi a can, domin ya matsa akan yana son aure na. Ana cikin haka na fara ciwo da zazzaɓi sosai, ga amai, gashi abinci sai na zaɓa. Na hankalin mahaifiyata ya tashi, inda muka nufi asibiti. Gwajin farko ya nuna ina da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranar na ga tashin hankali da bakin da baki ba zai iya faɗa ba. Ranar na yi da na sanin zuwa na duniya, inda wannan abin ya sa mahaifina ya fara ciwo saboda ya ce na ɗauko mishi abin kunya, inda ɗan uwana ya min dukan kawuka akan in faɗi wanda ya min ciki. Jin wuya ta yi yawa ya sa na faɗa. Aiko mahaifiyata ranar ta nufi gidan, inda ta yi musu tijara akan ɗansu ya ma 'yarta ciki. Ko da aka kira shi bai Musa ba, ya ce eh nashi ne. Nan jikin kowa ya sanyi, amma ran iyayensu ya ɓaci sosai, inda aka yanke a ɗaura musu aure in na hayyu. Ina inda na ta rainon ciki na bana fita ko ina har ya isa haihuwa. Sai dai ko da yaron ya zo bai so da rai ba, haka aka binne shi cikin dare gudun kar mutane su yi ta magana, don muna zargin ba a sani ba. Sai da safe aka sanar da mahaifinku, inda ya faɗa ma dangin shi. Aiko suka ce maganar aure kan babu tun da wanda ya haɗa ya rasu. Aiko nan ya tujire ya ce bai yarda ba, inda ya ce musu dama ya gwada su ne ga yanda za su yi abin da aka haifa bai mutu ba. Gaba ɗaya zuri'ar babu wanda ya damu ya ga yaron ko yarinyar, inda komai nake yi da kaina tare da taimakon wasu da na inda komai yake da kanshi tare da taimakon wasu da ya samu. Haka dai aka yi aure, muka tare cikin wani ƙaramin gida. Kaf dangin mahaifinki babu mai zuwa gidana. Idan suna sha'ani na je, wulaƙanci da gori kam ina sha sosai. Haka kuma gobe ba sai hana in je ba. Ko da na haife ki babu wanda ya zo balle su san kalanki. Bayan na haife ki aka saka miki Fatima, muke ce miki Afra, na kuma haihuwar yan biyu, amma duka ba su zo da rai ba kafin na haifi Zainab. Dangin mahaifinki suna ganin ke ce na haifa ba da aure ba, kuma bayan auren mun yi musu bayani amma sun ki yarda, ba sa so na da mahaifinku saboda mu ba masu ƙarfi ba ne. Iyayena sun rasu, inda ɗan uwana shi ma ya kullace ne, yake ganin kamar ni ce silan komai. Ana cikin haka Alhaji Ɗayyabu ya rasu, inda aka raba musu gado, amma Hajiya Fatima ta riƙe na abbanku domin mahaifiyarsu ta ce kar a bashi sai nan gaba kafin ta rasu. Yanzu gidan da muke zaune na Hajiya Fatima ne ta ba mu. Na so mahaifinku ya kai kotu domin a bashi hakkin shi, amma ya ce kar in kuma wannan maganar domin Hajiya Fatima uwa ce a gare shi, domin ita ce babbar yar su, kuma an ce babbar yaya uwa. Afra wani irin ajiyar zuciya ta sauke, inda take ta faɗi alhamdulillah, domin tunaninta.
Ya zama ba gaskiya ba, ashe ta hanyar sunna aka same ta. Lallai iyayenta sun ga rayuwa, amma babu komai, ita ta san kaddara kuma ta san ita ce ta faɗa kansu. Hannun mama Afra ta kama inda take faɗin, "Mama, ki haƙuri, ni na san kaddara kuma na yi imani da ita, kuma komai ya faru rubutacce ne daga Allah, babu wanda ya isa ya canza kaddara, kuma insha Allah za mu zame muku abin alfahari." Rungume ta mama tai tana kuka, amma gaba ɗaya kunyan yaranta take ji, dauriya kawai take yi. Haka shi ma ta gefen Abba, to amma babu yanda za su yi sai haƙuri. A fara ranar ta ce za ta koma gida, hakan ko aka yi, suka dawo gida inda gaba ɗaya suka saki, domin sun lura iyayen nasu na cikin wani hali, amma suna ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Ko da suka tashi tafiya gidan Hajiya Fatima, Afra ta ce ba za ta ba, sai da mama ta nuna ta yi fushi sannan ta yarda za ta, inda mama ta roƙe ta akan ta yi haƙuri, kar ta nuna fushi ko an yi mata wani abu. Ta ce za ta yi haƙuri, inda mama ta mata godiya tare da saka mata albarka. Ta so a yi a gidansu ta yi hidimar da ya kamata da kuɗinta, duk da tana tsoro a fara tambayanta a ina ta samu kuɗin. Ranar da suka je gidan Hajiya Fatima ta yi wata baƙuwa, kana kallon matar kasan naira ya zauna. Hajiya Fatima ranar bata ɗaure ba, faran faran ta amshe su, wanda ta san ganin matar nan yasa suka samu tarban arziki, inda tunda suka shigo idan matar yake kan Afra har suka yi ciki, inda ta kalli Hajiya Fatima ta ce, "Amma wannan zuri'ar ku ce ko? Dan na ga kuna kama." Hajiya Fatima ta ce, "Eh, duka yaran ƙanina ne da matar shi." Matar ta ce, "Amma inda zaki yarda, ko da yake zaki ji sako, ba zan yanke magana yanzu ba." Hajiya Fatima dariya ta yi tare da faɗin, "Ai da kin faɗa." Suna cikin haka aka kira matar a waya, inda ta ɗauka ta ce, "Gani nan fitowa," tare da tashi tana faɗin, "Kin ga na tafi, yaushe ne saukar?" Hajiya Fatima ta ce, "Gobe, amma jibi za mu yi taro." Har waje ta raka ta, inda Afra ta fito domin tana son waya da Aisha ta jiya take, kuma ba ta son mama ta ji irin maganar ta za su yi. Wuce su Hajiya Fatima ta yi, inda ta fita waje. AS da ke zaune cikin mota yana danna wayar shi, kamar an ce ya ɗago idon shi ya sauka akan fuskan Afra, gaban shi ya faɗi tare da tunanin ya taɓa ganin mai wannan fuskan a wani waje. Ido ya lumshi amma ya kasa tunawa, lokaci ɗaya kuma ya kawar da tunanin, inda zuciyar shi take faɗin, "Baka santa ba, kawai sha'awa ta baka, ka kwashi rabbanka kai gaba." Jin buɗe motar ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka. Ganin mom ɗin shi ne ya sa ya sauke ajiyan zuciya tare da faɗin, "Mom, na daɗe ina jiran ki." Murmushi ta inda ta ce, "Kalli can." Hannunta ya bi da kallo, inda ya ga tana nuna mai inda Afra take tana waya tana dariya. Kallon mom ɗin yayi ya ce, "Mai ya faru?" Mom ta ce, "Bata burge ka ba?" Ya ce, "No," tare da tada motar ya bar wajen da gudu. Mutane ne a wajen mutuwari inda ake ajiye gawawwaki a cikin asibitin Shika, inda wata ke faɗin, "Wallahi ɗazu na ji ihu kamar akwai wanda bai mutu ba ko kuma wacce bata mutu ba." Na aka fara ƙoƙarin buɗe mutuwari ɗin domin a duba a gani. To masu sauraron mu, mu ma anan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai shi nan dai an ce mutuwari ana jin motsin, an ji ihun mutum, gashi nan ana ƙoƙarin buɗewa a gani shin me yake faruwa a cikin wannan mutuwari ɗin. Duka biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Sai dai comment ɗinku da like da share ɗinku yana da matuƙar amfani a wajen mu. Mun gode.